Mafarkin so dindimi.
Aminu.
Tamkar bai faru ba.
Ya kake?
Lafiya lau nake.
Ya gida?
Kwana biyu kina nan dama?
Ina nan wallahi.
Kin yada ni. Sai in zo gida ma sai a ce wai kun fita da Haidar ko meye dai da sauransu. Ke har yanzu ba ki canza wannan saurayin naki ba?
No, kakka damu. Kai ma lokacinka ya zo.
Kai, da gaske?
Tabbas.
Me yake faruwa to?
Lokaci yayi da zan yi amfani da damata a kanka. Kai ma ka yi amfani da damarka a kaina.
Kamar ya kenan?
Abin da nake so wani abu ne za ka taimaka ka yi min shi. Wace ƴan laifi ne a makaranta. Aka koro ni gida. To ni kuma har yanzu ban gaya a gidanmu ba. Iyayena ba su sani ba.
To yanzu me kike so na yi a kai kenan?
An zo daidai wurin. Ka ga yadda kake yanzu haka? Ka saka manyan riguna? Ka ga dama ga ka da ɗan gemu. Ka gani? Wannan gemu yanzu shikenan. Da haka za mu yi amfani da wannan ka taimaka min a makaranta.
To ni me zan yi a can naje?
Ina so ka je a matsayin mahaifina.
Wannan ai rainin hankali ne, in je a matsayin mahaifinki? Haba, ina ma laifin a matsayin ƙanin mahaifinki?
Ba matsala, ni dai idan har za ka yi min wannan babu wani abu.
A'a, akwai matsala. A wajenki ne babu matsala, amma a wajena akwai matsala. Tun kwanaki nake bibiyar ki akan ki bani haɗin kai, amma kin je kin biye wa wasu yara. Ni kuma yanzu ke so ki amfani da ni domin ki cimma buƙatar ki, to wallahi ba zai yiwu ba. In dai kina son hakan ta yiwu, to sai dai mu yi ban gishiri in baka manda.
Aminu kenan. Wai kai har yanzu dan Allah dan Annabi baka cire wannan abin daga cikin ranka ba.
To ya za in cire? Ya za in cire? Ai ba zai yiwu ba. To in kina son wannan abin ya yiwu, ban gishiri in baka manda za a yi.
Suhaila.
Na'am.
Ina jin lokaci yayi da zan rabu da ki. Sabida dalilin ki na rasa karatuna. Na rasa abubuwa da dama. Kuma ke ce sila.
Ka rabu da ni?
Ƙwarai kuwa.
Ta silarka na rasa karatuna.
Gaskiya ki haƙuri Suhaila. Zan haƙura da ke ba don son raina ba. Kawai dai don in ci gaba da karatuna. Hakan shine kwanciyar hankali.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya zama dole na barki Suhaila.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haidar. Dawo. Ni? Ka manta cewa ruhina da naka ruhi ɗaya ne? Har kana tunanin rabuwa da ni? To ina so ka sani tsakanina da kai babu rabuwa. Yanzu aka fara. Ina mai tabbatar maka da cewa idan akwai wannan ma a cikin ranka, to ka cire shi tuntuni, saboda wannan ba mai yiwuwa ba ne. Na faɗa maka tsakanin ni da kai matuƙa raba. Takalmin kaza. Babu rabuwa.
Don Allah don Annabi ka taimaka min. Na ga ka ai yanzu kana zuwa makaranta. Na kasa gaya wa iyayena abin da ya faru. Ba zan iya faɗa wa babana ba wallahi.
Wannan abu ba wani abu ba ne mai wahala. A baya ne miki magana, nake amshi buƙata ta. Kika nuna min samsam ke hakan ba zai yiwu ba. To don haka
Yanzu sai na amsa buƙatar ka zaka biya min buƙatata?
Ni yanzu ba wani abin da zan iya cewa a kanki. Yanzu kin ga tafiya.
Yauwa malam, da Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa.
Aminin gidan nan.
Aminu? Ai ni ma sunana Aminu.
Malam, ba kai nake nufi ba, Aminin gidan nan wannan mai katsan ba.
Ni ma a gidan nake.
Shi nake tambaya.
Oho, Aminu mai kasumba.
Shi nake tambaya.
To ai mai kasumba zaki ce mu.
Eh.
Tun da asuba suka fita tare da babansa sun tafi Abuja.
Aminu ne ya tafi Abuja da babansa? Yana nufin aikin babansa ya fi nawa kenan?
A to lalle wannan kin ci kai.
Tashin hankali. Ni Aminu zai raina wa wayo? Ni zai raina wa hankali? Na fi ƙarfin wannan. Insha Allahu sai na yi maganin ka, Aminu. Da ni kake, ni Suhailat.
Dalilin da ya sa na kira ki nan gurin. Na san kin san ƙawarki ciki da bai. To ina son ki yi amfani da damar da Allah ya baki na sanin sirrinta. Da ki yi amfani da wannan damar da ki karya mai alƙadarinta in ga an kore ta a makarantar nan. Kamar yadda ta yi amfani da damarta ta karya alƙadarinmu. Ina so ki rifta ta a ramin da ba ta isa ta fita ba.
To ai ka zo gurin da ake neman ka. Ita ba amanar ku ta ci ba?
Kwarai kuwa.
Ni matsala ta guda ɗaya ce. Idan zan ji alert ko in ga gari a hannuna, ba ni da kes.
Wannan ba matsalar ki bace. Ba na harkan bashi. Kash zan tura miki kuɗin ki yanzu. Ni dai burina in ganta a ƙasa kamar yadda ta karya min alƙadari.
Ka sa ranka a inuwa. Ka ji kamar ita kake takawa. Dole ne ta je ƙasa, amma ni ba a saɓa min alƙawarin kuɗi. Ba ni da mutunci akan kuɗi.
Albishirinki. Kuɗi ba damuwa ta bace. In dai zan cimma burina in koma makaranta, ita kuma in ganta a ƙasa. Zan iya baki komai.
Kar ka damu.
Abokina, kwana biyu. Ka ɓoye gaba ɗaya.
To mu da muna makaranta tun da kuka tafi kamar mu kaga ai ba ku.
To ya karatu?
Wala alhamdulillah.
Kuna nan kuna buga karatu?
Muna nan muna ta buga kullum ana ba a can kuma.
Wato abokina yanzu ma kun mana nisa. Kwana biyu.
Wala alhamdulillah tun da kuka riga kuka tafi kuka ba mu ana muna ta hama.
Wallahi abokina, jiya da daddare ina kwance kawai sai na mafarki. Wallahi mun dawo school. Ni da Suhailat ba.
Wannan ai tatsuniya ne.
Dakata. Mafarkina baya taɓa zama tatsuniya. Ban taɓa mafarki abun bai tabbata ba tun da nake. In dai ka gana mafarki abun tabbatacce ne sai ya faru. Sabida haka gobe mun ɗaura da mara yaƙi, dole sai mun shiga school. Gobe babu abun da zai hana in shiga makaranta ni da Suhailat. Babu. Mun ɗaura da mara yaƙi mu shiga makaranta ko ta halin ya ƙaƙa.
Gaskiya ne.
To, ka jira mu za ka gani.
Ba matsala.
Yawwa, sai an jima.
Wallahi, wallahi sai na miki rashin mutunci. Kin san sirrinki na cikin tafin hannuna? Har ni zaki wa haka? Zan tona miki asiri. Baki san ni ba ko?
Dan Allah ki haƙuri, kin ya zaki min haka fi sabilillahi? Bayan kin san duk sirri na yana wajen ki. Bai kamata ki min haka ba dan Allah. Kada ki manta, kin san sirri na naki ne. Dan haka dan Allah ki haƙuri ki rufa min asiri.
Da sharaɗi. Za ki raba salarinki rabi, ki ɗau rabi ki bar rabi. In ba haka ba wallahi sai na sa principal ɗinku ya kore ki.
Rabin salari?
Ok, kina ja ne?
A tsaya ƙawata, a ba. Ba komai, na yadda.
Kina salary in ji alert with immediate effect.
Kin ji abin da nake so da ke?
Na ji abin da ke tafi da kai, amma gaskiya ba zai yiwu ba in haɗa soyayya da karatu, saboda kaga iyayena talakawa ne. Ba zai yiwu na haɗa soyayya da karatu ba. Amma dai ka yi haƙuri, idan na kammala karatuna sai mu ci gaba.
To yanzu ya za a yi kenan?
Bari za ka yi mu gani, idan na kammala karatuna sai mu ga abin da Allah zai yi.
To shikenan, Allah ya sa mu ga alkhairi.
Gajiya.
A ba gajiya.
Da Allah, principal yana ciki?
Wallahi bai ƙara so ba.
In kika yi haƙuri, yana dab da zuwa.
Gaskiya yanzu kan in dai na ga principal ɗin nan in samu in karɓi lambar wayan shi. Yanzu haka zan ci gaba da tsayawa kenan har sai ya zo shi. Kuma yaushe na san zai zo.
Wallahi Allah, dama abin da nake so in nuna miki shi sunan shi kuma shi ma abin shi ne dama yasa. Kin ga mutanen?
Ikon Allah. Ta Allah rabu da su.
To shikenan.
Suka janyo ai aka kore su a makaranta ko?
Wallahi.
Mai abin da ya shafi.
Oke, to shikenan, ba damuwa.
Haidar, gaskiya na gaji da ƙarya da nake wa iyayena. Na gaji da ƙarya da nake musu.
Suhaila, tsaya. Me kike nufi?
Abin da ya sa na kira ka muka zo nan wurin, saboda ina son mu shiga cikin makaranta.
Suhaila, kin san ba zai taɓa yiwu.
Zai yiwu. Ko ta halin yayo dole mu shiga makaranta saboda na gaji da ƙarya da nake wa iyayena. Na gaji da ƙaryan nan, na gaji da ƙarya da nake wa iyayena.
Mafarkin so
Shi yasa na kirawo ka nan wurin. Ka zo mu shiga cikin makarantar nan ko ta halin yayi ne. Dole mu shiga makarantar nan a yau saboda na gaji da wannan.
Suhaila.
Sai masu rayuwa.
Haidar.
Yes, ma'am.
Anti, mun zo mu shiga cikin makaranta ne ko ta halin kaka.
Haka kuka ce?
Suhailat, wani abu yana shirin faruwa a nan gurin, ya kamata mu gaggauta barin gurin.
Ba zai yiwu ba. Dole ne mu shiga cikin makaranta. Ko me zai faru? I'm ready.
'Yan uwa ba su cutu ba, ko'ina bai zaune ba, tsugunne ba ta ƙaru ba. Amfanin mai gani shi yake yin tsantsani,